الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A wannan rana ta Asabar 25 ga watan Shawwal, hijira 1445, za mu ɗora a kan karatunmu na hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato Sahihul Bukhari, wanda za mu tashi farkon kitabul hajji. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم الكريم.
Na'am.
كتاب الحج.
Ya ce to wato kitabul hajji, kamar yadda aka sani tun a farkon wannan littafi, wato shi Imamul Bukhari wato ya tsaro littafinsa ne bisa ga tsari. Kaga nan zai shiga cikin kitabul hajji, wanda yana daga cikin wato ɗaya daga cikin rukunin musulunci, wanda kusan wato arkanul Islami in banda kwaɗe kusan duk ya gabatar da su a baya. Kaga farko sai fara ma da babu badakil wahayi, wanda daman shine farko, dan ya gaya ma duk abin da kaga ya faru wato tasowarsa daga wahayi ne, ma'ana daga shugaba ne sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin wani shu'uni na sha'anin Ubangiji da umarnin Ubangiji da na hanansa duk yana duk daga annabi nan ne mabayyanarsa alaihi salatu wassalam. Kaga daga nan sai zo shiga kitabul imani, wanda daman shine awwalu ma yajibu, farkon abin da yake wajibi akan mutum da farko shine yayi imaninka da Allah, yayi imaninka da annabi. To daga nan kuma sai shiga cikin bayanin arkanul Islami, sai fara da wato sha'anin tsarki, kuma yadda za a shiga cikin sha'anin sallah, sai kuma ya fada ita kanta cikin sallah. To daga nan kuma bayan ya gama cikin sallah, kuma daga cikin rukunan musulunci sai ya faɗo cikin zakka. To yanzu mun gama da sha'anin zakka, wanda tsakanin wato daga bayan zakka kuma, to yanzu kuma gashi zai fara kitabul haji, wanda bayansa kuma zai cika kuma da kitabul saumi, littafi na azumi. To shine ya ce kitabul hajji, babu wujubil hajji wa fadalihi.
باب وجوب الحج وفضله.
Yace babi kenan, ya ce
قول الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
wato wajabcin hajji, shi wannan babi zai magana akan haka da kuma fadalarsa. Shi ne ya ce da kuma faɗin Ubangiji da yake faɗa, yake cewa walillahi alan nasi hujjul baiti ko hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alami. Ma'ana hajjantar wannan ɗaki wato haƙƙi ne ga Allah akan mutane, man istata'a ilaihi sabila, amma wanda ya samu iko na tafarki na saduwa zuwa gare shi, wa man kafara, wanda ya butulci, to fa inna Allaha ganiyun 'anil alamina. Na'am. To wannan dai zai nuna ma shi hajji wato wajibi ne, yawwa, ga wanda yake da iko, yake da damar da zai je ya hajjanci ɗakin Allah. To wannan wajibi ne akan mutum lalle ya je ya wato ya je ya aiwatar da shi.
نعم.
Don mutum in yana da dama, yana da hali, amma bai ji ya yi hajji ba, to wannan ya yi zunubi, ya saba wa Allah. Ba za a ce masa kafiri ba, yawwa, amma dai ya saba wa Allah. Kuma shi hajjin wato fadalin guda ɗaya ne, in kai kwaɗe na wajibi shikenan ka sauke. Saboda hadisin da ya zo cikin Muslimu da ake tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama wato shin hajji, shugaba yake cewa Ubangiji ya fadalta muku yin hajji, don haka ku yi hajji. Shi kenan wani ya ce ya Rasulallah, a kowace shekara za mu yi? Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai yi shiru, ya ce da na ce na'am, ya ce to da an wajabta muku, da kowa duk shekara sai ya je haji.
الله.
Saboda haka su ɗaya ne, in kai so ɗayan nan ka sauke na wajibi, sai da kuma abin da yake kuma na nafila kuma kai ta yi, gashi nan ƙofa a buɗe take. To mu je.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان الفضل رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa wannan hadisin Abdullahi bin Yusuf Tinnisi kenan ya ɗaga shi zuwa ga Suleiman bin Yasar, shi kuma daga Abdullahi ɗan Abbas. Ibn Abbas yake cewa kanal fadlu radifa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fadalu dan Abbasu dan Abdul Muttalibi ya kasance shine abun kuturnawa shugaba sallallahu alaihi wasallama, ma'ana yana bayan taguwa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama akan taguwa.
فجاءت امرأة من أبحر
Yace sai wata mace ta zo daga Hasamu, wannan kuwa daga Muzdalifa ne zuwa Mina. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya to daga Muzdalifa zai nufi Mina, to sai ya ɗauko Fadalu ya ɗora shi akan taguwa. To shine sai ga wata mata zo min Hasama, daga Hasamu.
فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه.
Ai tana zuwa sai Fadal ya haɗe dinga kallon wannan matar, gashe na bayan shugaba, ita ma kuma sai ta dinga kallon Fadalu saboda jamala, kyau da Allah ya bashi. Kasan su yayan Abbasu haka Allah yi su, yawwa, haka Allah yi su Ahlul Baiti, Allah yi su da tsabar kyau. To wannan kyan sai ya ja wannan mata, ita ta dinga kallon Fadalu. Shi to yana matashi a lokacin, shi ma sai ya dinga kallanta.
وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗu yana juyar da fuskar Fadalu zuwa ɗaya ɓangaren. Ga shi ka shugaba an sani manzo Allah baya waige, to amma sai dinga ganin sa ta baya. Ka san daman ya raman khalfahu kama ya raman amamahu, manzo Allah yana gani yadda yake gani ta gaba, haka yake ganin baya. Saboda haka sai ya haɗu ya dinga juyar da Fadalu zuwa ga ɗaya ɓangaren. Fadal yana kallanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana juyar da fuskarsa zuwa ɗaya ɓangaren sallallahu alaihi wasallama.
فقالت: يا رسول الله، إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا.
Sai wannan mata ta ce, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa wajabcin Allah, wajabta wadda Allah ya yi a kan bayinsa na sha'anin aikin hajji, to ya riski babana, wato alhalin babana yana tsoho babba, ba zai iya aikin hajji ba. La yasbutu alar rahilati, ba zai iya tabbata akan dabba ba da zai tafi aikin hajji.
لا يثبت على الراحلة. أفأحج عنه؟
Yanzu ya Rasulullah, shin zan yi wa babana hajji?
قال: نعم.
Shugaba ya ce na'am sallallahu alaihi wasallama, shikenan ki je ki masa hajji.
وذلك في حجة الوداع.
Shine ya ce wannan ku ya faru ne a cikin hajjatul wada'i. An sani hajji ɗaya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi, ita wannan hajji da ake ce mata hajjin bankwana. Yawwa, wannan kuma ya faru ne kamar yadda na faɗa daga nan wato Muzdalifa zuwa Mina, tunda da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taho daga Arfa, daga Arfa zuwa Muzdalifa, shugaba sallallahu alaihi wasallam Usamatu ya ɗauka ya ɗora shi akan taguwa suka taho tare. To da aka zo nan Muzdalifa kuma sai aka ajiye Usamatu, daga Muzdalifa kuma zuwa Mina shikenan sai aka goyo kuma shi Fadalu. To shine akan hanya aka haɗu da ita wannan mace ta zo take tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai shi Fadal ya haɗu yana kallanta, ita ma tana kallonsa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya sanya hannunsa mai alfarma ya dinga juyar da fuskar Fadal zuwa ɗaya ɓarin. Kaga wannan ya kamar yadda na faɗa, ya raman khalfahu kama ya raman amamahu, yana gani ta gaba kamar yana yadda yake ta gani ta baya. Daman ya faɗa can a cikin sahihi cewa yana cewa inni la arakum min wara'i zahari, aka shugaba ya faɗa ina ganin ku ta bayana, ta bayan nan nawa ina ganin ku. Fa wallahi ma ya hafa alayhi khushu'ukum wala ruku'ukum, hatta tsoron Allah kuma da yake cikin zuciya, maza Allah ya ce ina gani, da ruku'un kuma da kuke yi duk ina gani sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ake faɗa ba irin kowa ba ne. Maza Allah bashar ne, mutum ne, Amma kuma ya bambanta da mutane, ba irin kowa ba ne. Shi Allah daban ya keɓance shi, Allah daban ya yi shi sallallahu. Yanzu wannan hususiyarsa ce, ya ga ta gaba ya ga ta baya. Wannan sai annabi, wani ba a keɓance shi da wannan ba. Kowa ya ba zai ga ta bayansa ba sai in ya waya ga tukunna. To shi ko shugaba ba haka ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sai ya gani ta daga nan ma har ila yawmil qiyamah duk yana ganin abin da zai faru. Haka ya zo cikin hadisi sahihi wanda za mu zo shi nan gaba, wanni la arakum min wara'i zahari. Na'am. To kaga ta nan wajen shi sa wato malamai suka ce wato shi hajji ashe wani yana iya yi wa wani hajji. Yawwa, wani zai iya wani hajji, amma jamhurin malamai abin da suka tafi a kansa cewa idan za ka yi wani hajji sai idan kai kayi taka tukunna. Saɓanin Abu Hanifa. Abu Hanifa shi kaɗai ne a gurinsa ko baka yi ba ɗin to za ka ko baka yi ba to za ka iya wani. Na'am.
باب قول الله.
Saboda hadisi da ya zo na ina tun Ibn Khuzaima ne da hadisin Ibn Abbas, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana hajji yulabbi an Shubramata, yana labbaika Allahumma labbaika an Shubramata. Shugaba ya tambaye shi, kai kayi hajji? Ya ce la. Sai ya ce hazihi an nafsika, to wannan ka barta taka tukunna, sannan kuma daga ba sai ka zo ka yi wa Shubrumata din sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa malamai dai da yawa suke ganin, jamhurin malamai suke ganin cewa ita hajji in za ka yi wani ya zama kai ka fara sauke wa kanka wajibin tukunna. Na'am, mu je. Haddasana
نعم.
Ahmad bin Isa haddasana ibn Wahab.
نعم. باب قول الله تعالى يأتوك رجالا وعلى كل
Babi kenan faɗin Ubangiji da yake cewa wa'azin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli daminin ya atina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Yawwa, faɗin Allah cewa ka yi kira a cikin mutane, ka yi kira cikin mutane fil hajji da hajji, ya atuka rijalan wa ala kulli daminin, za su zo maka suna masu tafiya a ƙasa da kuma wato a kan raƙuma. Ya atina su zo min kulle fajjin daga wato tafarki wanda yake a miƙin mai nisa, liya shahadu manafi alahu, domin su habarto gurin amfaninsu, amfani na duniya da kuma amfaninsu wanda yake na lahira. Na muje.
نعم. فجاجا الطرق الواسعة.
Ya ce can da ya ce min kulle fajjin zai fassara ma kalma fijajen ma'ana ta farkuna a turkul wasi'a kenan.
نعم. حدثنا أحمد بن عيسى حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب أن سالم بن عبد الله أخبره أن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
Ya ce hadisin Ahmad bin Isa ya ɗaga shi zuwa ga Ibn Umara. Ibn Umar yake cewa ra'aitu.
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب راحلته بذي الحليفة.
Ya ce na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana hawa taguwarsa bi Zulhulaifa, a nan Zulhulaifa.
ثم يهل حتى تستوي به قائمة.
Sannan shugaba sun mai hillu, sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga muryarsa da talbiya hatta tastawi bihi qa'imatan, a yayin da ita taguwar ta daidaita da shi a tsaye a nan Zulhulaifa. Bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo Muzdalifa aka sauka aka kwana a nan, to kuma da aka tashi bayan wato sai da ya hau kan taguwarsa ta miƙe da shi, sannan kuma sai ya ɗaga murya da talbiya. Na'am.
نعم. حدثنا إبراهيم أخبرنا الوليد حدثنا الأوزاعي سمع عطاء يحدث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن إهلال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذي الحليفة حين استوت به راحلته.
Ya ce wannan hadisin Ibrahim bin Musa ya ɗaga shi zuwa ga Jabiru ɗan Abdullahi, yake cewa hakika wato talbiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama wato ya fara yi ne min Zulhulaifa, daga Zulhulaifa, hinastawat bihi rahilatuhu, a yayin da wato taguwarsa ta miƙe da shi. Rawahu Anasun wa Ibnu Abbasin. To haka sai da na Anas da Ibnu Abbasin duk suka rawaito wannan. Duk da zaka ji mun karanta shi a cikin Muwaɗɗa cewa talbiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kawo cewa an fara yin ta a sarari da ake cewa Baida'u.
نعم.
To amma abin da yake mafi inganci shine a nan Zulhulaifa. Shi bai da'un yadda malamai suka yi bayani sun ce da yake a lokacin sahabbai sun taru da yawa an fuffuto. Saboda haka waɗanda suka rawaici cewa daga Baida'u ne, to daga nan suka fara jin talbiyar, to sai suka zaci cewa daga Baida'u ne. Amma mafi inganci shine cewa daga nan Zulhulaifa ne, tunda kaga ga hadisin Jabiru shi ma abin da ya tabbata kenan, wanda kuma a cikin hadisan aikin hajji babu hadisi mafi wanda ya fi miƙewa ya fi kawo siffar hajjin shugaba sallallahu alaihi wasallama irin hadisin Jabiru, wanda Imam Muslim shi ya kawo su cikakkensa, shi na Imam Bukhari ya kawo shi, amma za ga irin ayyanki haka. Na'am.
باب الحج على الرحل.
Wato babi kenan yin hajji akan sirdi, sirdi na raƙumi.
وقال أبان: حدثنا مالك بن دينار عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معها أخاها عبد الرحمن فأعمرها من التنعيم.
Na'am. Ya ce Abani ya ce ya daga shi zuwa ga sai da Aisha take cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama wato ya aika ta tare da ɗan uwanta Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar kuma shaƙiƙinta, fa'amara hamina Tan'imi, ta je su je ta yo umara, ta ɗauko umara daga waje da ake ce masa Tan'im, wa hamalaha ala qatabin, dan haka sai ya ɗauko ta akan sirdi. Wa qala Umaru, Sayyidina Umar ya ce shaddur rihala fil hajji, ya ce ku ɗora sirada a cikin sha'anin aikin hajji, fa innahu
الرحال في الحج أحد الجهادين.
ya ce domin shi ma ɗayan jihadi ne guda biyu. Nan wajen kaga ya kawo nan wajen yin hajji akan abin hawa akan siddi, don ya nuna ma fifikon yin aikin hajji akan abin hawa, saboda akai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya to aikin hajji akan abin hawa. Saboda kar ka ɗauka cewa can da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, da yake cewa wa'azin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan, su zo suna masu tafiya a ƙafa, to ka ɗauka yi a ƙafa shine mafifici. A'a, tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ƙafa yi ba, Imam Bukhari ya gaya ma, to nan fa yi fa akan abin hawan shine mafifici. Kakka ɗauka saboda ka ji Alƙur'ani ya fara gabatar da yi a ƙasa, ya tuka rijalan su towa ƙasa. A to aikin annabi da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi akan abin hawa, to wannan shine mafifici. To manzo Allah ba shine muradul hadarati ba gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. In zancen Allah ya zo, ai annabi ake duba a gaya zai masalar da wannan umarnin na Allah. Inda kuma shugaba yi, to nan ne inda Allah yake nufi, nan ne manufa Alqur'ani. Alqur'ani ba ɗabi'arsa ba ce? Yawa, shi sa a cikin komai annaba ake bi. Yawa, so ake a dashi Alqur'ani umarni da ai koyi da annabi a cikin komai, so ake a dace da aikin annabi. Kana kaucewa manzo Allah a cikin komai, to ka faɗi. Duk abin da ka ɗauko kai hujja da shi, in dai ka kaucewa annabi, a'a. Yawwa, so ake ka dace da aikin annabi. Manzo shi yake fassara wato murad abin da Allah ya zancen Allah. Yawwa, saboda aka yi akan abin hawa shine mafifici, duk da akan in kai akan a ƙasa ɗin ma wannan yayi, amma yi akan abin hawa shine mafifici saboda shine aikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Muje.
وقال محمد بن أبي بكر المقدمي:
Yace Muhammad daga Muhammad bin Abubakar Muqaddami.
حدثنا يزيد بن زريع حدثنا عبدة بن ثابت عن ثمامة عبد الله بن أنس قال:
Muje.
حج أنس على رحل ولم يكن شحيحا.
Yace sayyidina Anas yayi hajji shi ma akan wani sirdi, walam yakun shayihan, gashi kuma shi sayyidina Anas ba mai koro ba ne. Wa haddasa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hajja ala rahalin, sai ya zanta ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ma yayi hajji akan sirdi. Wa kana zamilatu, alhalin kuma ita taguwar ita ce take ɗauke da kayan shugaba. Taguwar da shugaba yake kanta, a kanta duk kayayyakinsa suke alayhi salatu wassalam.
ولم يكن شهيدا.
Na'am.
ولم يكن شهيدا.
Bai zamo mai ƙoro ba shi sai da na Anas da ya zamo ya yi hajji a kan sirdi. Na'am.
حدثنا عمرو بن علي حدثنا أبو عاصم حدثنا عمرو بن نابل حدثنا القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، ائتمرتم ولم أعتمر.
Ya ce wannan ya ce haddasa Amr bin Aliyin, ya ɗaga shi zuwa da Qasim bin Muhammadin bin Abubakar Siddiq, wato babban tabi'in nan, yake cewa sai da Aisha ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ita martun walam a'tamir, ya Rasulullah, kun yi umara walam a'tamir, ni kuma ban samu yin umara ba, saboda an sani lokacin da aka fito aikin hajji akan hanya, ita sai da Allah ya kara mata yadda sai al'ada ta kama ta. Saboda haka da aka zo aikin hajji kaga babu damar ajiya aiwatar da aikin umara, saboda haka har wato lokacin fita yi, to daga nan ne bayan ta tsarkaka kuma shikenan sai aka fita aikin haji. Shikenan bayan an yi aikin haji an gama kuma, to shi take ce shugaba Rasulullah, kun yi umara, yanzu kowa zai tafi da haji da umara, amma ni kuma zan tafi da haji kawai ban yi umara ba. To an ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Abdurrahmani, mu je.
فقال: يا عبد الرحمن، اذهب بأختك
Ya ce ya Abdurrahmani, izhab bi ukutika, ka tafi da wannan yar uwa taka ta je ta yo umara minat Tan'imi, daga waje da ake cewa Tan'im. Fa ahada fa ahqabaha ala naqatin.
على ناقة فاعتمرت.
Yace shikenan sai ya ɗauke ta akan taguwa, fa atamarat, ta je ta yi umara, ta ɗauko umara daga nan Tan'imi. In ka je maka har yanzu Tan'imi yana nan, yana nan masallaci ne, an yi masallaci a wajen, wato alhazai ana zuwa ga wanda yake cikin Maka in zai ɗauki amara ko zai ɗauki umara sai je nan ya ɗauko umara daga nan ya shigo, saboda ita Tan'im tana wajen harami, ta fita daga cikin wato da'ira ta harami. Yawa, wato har yanzu ana zuwa. Yawa, shi isa Allah kai mu, kai ta kai mu. Yawa, shi kansa ka je wajen ka tuna cewa annabi ya zo wannan waje ya isa alfahari, ko ba don komai ba ka je wajen ruhin kai dinga hayyala ma cewa sayyidul kulli ya zo wannan wajen, ya isa ka ji aji alfahari. Shine Shehu yake cewa wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad, ya ce ya isa yana alfahari a ce yau gashi na ga abin da annabi ya gani sallallahu alaihi wasallama. Mu je.
باب فضل الحج المبرور.
Ya ce babi kinan na fadala na fifikon hajji wanda yake mabarurin hajji, hajji wanda ya zama ya kuɓuta gabarin yin rafasu, gabarin dukkan yin wani abu da aka hana a cikin wannan hajji.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟
Ya ce daga Abu Huraira yake cewa an tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa a cikin ayyuka wani aiki ne wanda yake mafifici? Kala.
قال: إيمان بالله ورسوله.
Ya ce ka yi imani da Allah da annabi shi ne abin da ya fi mafifici.
قيل: ثم ماذا؟
Ƙila, sai kuma aka ce sun mamaza ya Rasulallahi, sannan kuma me?
قال: جهاد في سبيل الله.
Ya ce sai kuma jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah.
قيل: ثم ماذا؟
Ya ce aka ce kuma sai kuma me ya Rasulallah?
قال: حج مبرور.
Ya ce sai kuma hajji wanda yake mabaruri, kubutaccen hajji, yawwa, kubutacce wanda babu wani abu ko babu rafasa a ciki, babu batsa a ciki, babu wasa a ciki, sai kuma wannan hajji. Muje.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة حدثنا سيار عن الحكم قال: سمعت أبا حازم قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه.
Ka tsallake hadisi ɗaya ko? حدثنا عبد الرحمن بن مبارك حدثنا خالد.
نعم. عبد الرحمن بن المبارك حدثنا خالد أخبرنا علي بن أبي عمرة عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، هل الجهاد أفضل العمل؟
Na'am, yake ce yake haddasana Abdurrahman ibn Mubarak.
ولا يجاهد؟
Shi wannan Abdurrahman ibn Mubarak Ba wai dan uwan Abdullahi ibn Mubarak ba ne, wannan mashhurin faqihin nan. Dan kaji Ibn Mubarak ka ɗauka wai dan uwansa ne, a shi kuma wannan wani ne daban daga cikin shehunan Imam Bukhari. Kaga ya daga shi zuwa ga sai da Aisha Ummul Mu'minin take cewa ya Rasulullah, nar jihada afdal al-amali, mu muna ganin cewa jihadi shine mafificin aiki. Afala nujahidu, yanzu mu mata ma ba ma fita mu dinga yin jihadi ba, mu dinga yaƙi kamar yadda maza suke yi.
قال لا، إن أفضل الجهاد
Shugaba ya ce la, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ai akwai kuma kuna da mafificin jihadi.
حج
Menene? Shine hajjin mabarurin, kubutaccen hajji. Na'am.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة حدثنا سيار أبو الحكم قال سمعت أبا حازم قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته.
Ya ce wannan hadisin wato Adam bin Abi Iyasin ya ɗaga shi kuma zuwa ga Abu Huraira yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa man hajja lillahi, duk wanda ya hajji saboda Allah. Ya zo a wata ruwa cewa man hajja hadhal baita, wanda ya hajjantu wannan ɗaki, ko man ata hadhal baita, duk wanda ya zo wannan ɗaki. Shi yasa malamai suka ce a nan wajen zai iya haɗe ko haji ko umara. Shi abin da zai faɗa a nan ɗin ba wai sai hajjin kawai ba, zai iya haɗe hajji ko umara. Ya ce ya zo ya yi aikin hajji ko umara falam yarfus, amma kuma aikin nasu bai yi rafasu ba, shine bai yi wani abu na batsa ba, bai saki baki abin da zai zame masa batsa ba, ko bai yi magana da abin da ya shafi hanyar harkar batsa da ko iyalinsa ko makamancin haka ba. Walam yafsuk, kuma bai yi abin da yake rashin da'a ba. Duk wani abu na saɓo na saba Ubangiji bai yi shi ba a cikin hajjin nasa. Muje ce raja aka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo kamar sanda mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana duk zunubinsa an shafe masa gabaki ɗaya. Kaga wannan fadalallahi ne Allah ya ba mu mu al'ummar annabi. Idan ka je hajji ko ka je umara, kai a sanda ka dawo gabaki ɗayan duk zunubanka an shafe masu. A ranar ka zama kamar yau aka haife ka. To Allah malam ba shine mai yi ba, wani ma yake yin bananza balantana Allah. Shi da wasu suke cewa to amma a cikin wannan wasu malaman suka ce banda haƙoƙin ɗan adam. To shi dai a hadisin dai bai kawo ba. A to Allah ba shine mai yadda ya so ba. Haƙoƙin ɗan adam ɗin ma sai iya shafe ma shi wanda ka ci haƙƙin nasa ya yi ba a cikin taskar sai biya. A akwai inda aka ce wannan ba zai yi ba a cikin haƙƙin Ubangiji? Don wasu sun ce a wannan bar da haƙoƙin ɗan adam. To amma Allah zai iya yin abin da ya fi. Wasu kuma suka ce a'a, wannan shi ma a cikin wannan badda hukuku wanda ya zamo haƙƙi ne wanda Ubangiji ya ɗora ma baka ba da shi yadda ya kamata ba, wannan sai ka zo ka ba da shi. To shi ma wannan Allah ya ga dama wannan ɗin ma sai iya gafarta ma, sai iya ma. Tunda dai har ya tabbata akwai wanda za shiga aljanna ba hisabi ba uquba, binkicen ma ba za a yi ba. Shi ne kaga can hadisi ina ta mun yi shi a baya, hadisin Urwatu ne yake cewa sai da Aisha take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce man husiba uzziba, duk wanda aka yi masa bincike aka mai hisabi ko sai an azabta shi. Sai da take cewa Awal Awal laysa yaqulu Allah ta'ala fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, yanzu ba Ubangiji ya ce za a yi masa hisabi hisabi mai sauƙi ba. Sai shugaba ya ce inna ma zalikil urdu, ai wannan ba hisabi za ba, ardu ne, za a fito ma da zunubin a ce to kai kaga abin da kai, ka cuci wancan, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to amma shikenan ka je duk Allah ya gafarta ma, da Allah ya gafarta ma shikenan ba za a kama ka ba. Amma ko a nan duniya yanzu aka ce za a binciki ma'aikata, akwai wanda zai sha? Ai sai dai in ba a niyyar kama ka ba, in dai za a yi bincike a yi ma tonan silili sai an ga laifinka. Yanzu nan wajen kowa a ce ko kai yanzu kowa ya je ya binkicen halin kansa, ka ce daga faduwar rana zuwa Isha a cikin komai naka da nafsinka, baka fada cikin wata kwamacala ba, ba za ka iya abin nan ba. To amma da Allah ya dama cikin fallasa sai ya goge shi kenan, sai ka abin nan. To saboda haka shi sa ake son halarta hajji ko umara. Duk mumini za ga yana begantuwa zuwa wannan waje. Kuma akwai da yawa da zaka ji yan uwa sai ka ji sun ce wai aini in na je ƙasar, da yawa muna ji cikin uwa suna faɗa aini ba ruwa na, ko mutum ya ce ba ruwansa da Maka. A'a.